Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Karfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Kun lalubo sashen Hausa na Radio France International kan mita 16 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na maraicen Juma'a ga kanin labaran duniya. A Najeriya har yanzu haka masu aikin ceto na cikin ƙoƙarin tsamo mutane da dama a cikin wani kogi na Sokoto bayan da kwale-kwalen da suke ciki ya kife. Ƙungiyar agaji ta Save the Children ta ce abinci na musamman mai gina jiki ya fara yankewa wasu ƙasashen Afirka huɗu, lamarin da ya ƙara jefa ɗimbin yara ƙanana da ke fama da matsanancin yunwa cikin hatsari. Isra'ila ta sanar da ci gaba da faɗaɗa yaƙin take yi a Gaza a ƙoƙarin da ce tana yi na murƙushe mayaƙan Hamas gaba ɗaya. To ga labaran daki-daki. Wani hatsarin jirgin kwale-kwale da ya faru a ƙauyen Tudun Lona ta ƙaramar hukumar Shagari a jihar Sokoto, Najeriya, ya yi sanadin mutuwar mutane akalla biyu da ya zuwa yanzu aka samu fito da gawarwakinsu. Faruk Muhammad Yabo ya yi mana da rahoto daga Sokoto.
Bayanai da muka sama daga mazauna ƙauyukan yankin sun tabbatar muna da mutuwar akalla mutane biyu da aka iya fito da gawawwakinsu, ko da yake jirgin na ɗauki ne da adadin mutanen da ba a ƙayyade yawansu ba. Jirgin dai na ɗauki ne da mazauna ƙauyukan Ɗoruwa da Lambara da kuma Rugar Buda. Alhaji Didi Gangam ya ce mutanen sun dawo ne daga cin kasuwa a Yabo a zuwa ƙauyukansu lokacin da haɗarin ya auku a cikin dare.
To su dai ne sun karasu, mutum biyu ne.
Shin mina na yi sanadin faɗuwar jirgin nasu, kaman kaɗawar ruwa ne ko me?
Nutsewa kawai, nutsewa ya yi kawai nan matsallakin Jaranja, nutsewa ya kawai ya yi mutane sun dawo da cin kasuwar Yabo zuwa Lambara.
Abubakar Abdullahi na ɗaya daga cikin mutanen da suka fasa shiga jirgin tun a bakin ganga saboda ganin yadda kaya suka yi wa jirgin yawa.
Kaya ne mishi yawa tun ma ba daga da jirgin ba, nace jirgin ganan kayan da aka riƙe sun ishe shi. Ka san sha'anin mutane ware, sai ni ina coci da sai na haska bakin gejin shi, to sai na ga ko ce gaba shi ta kama ruwa. To da ni da abokina wanda zamuna sai mun ka fito. Daga ni sai abokina wanda zamuna can tsallakin, mu kaɗai na fito.
Na yi ƙoƙarin ji daga mai ba gwamnan jihar Sokoto shawara kan ayyukan ba da agajin gaggawa, amma bai ɗauki waya ba. A inda shugaban ƙaramar hukumar mulkin Shagari shi ma haka bai ɗauki waya ba. Hatsuran ƙananan jiragen ruwa a Najeriya, musamman a yankin Arewa dai, ba bakon abu ba ne, inda ko a kwanan baya wani ya hallaka wasu a ƙauyen Kojiyo na ƙaramar hukumar mulkin Goronyo. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
Sama da mutane 10 ne 'yan ta'adda suka yi awon gaba da su a ƙauyen Kabir na mazabar Charam Zugu a ƙaramar hukumar Bungudu ta jihar Zamfara, wadda ke arewa maso yammacin Najeriya. Dukkanin waɗanda aka yi garkuwa da su suna rakiyar gawar wani fitaccen malamin addinin Musulunci, Malam Kabiru, wanda ya rasu jiya Alhamis ne zuwa makabarta. Har yanzu dai babu wani cikakken bayani daga mahukunta game da aukuwar lamarin. A Najeriya, hankula sun karkata kan matakin da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU ka iya ɗauka bayan kirarin ministan ilimin ƙasar Dr. Tunji Alausa kan cewa yarjejeniyar da ƙungiyar ke ƙoƙarin amfani da ita don matsa lamba ga gwamnati ba komai ba ce face daftari. Lura da cewa tun da farko ba a sanya hannu tsakanin gwamnatin Najeriya da wakilcin ƙungiyar a shekarar 2021 ba. To sai dai koya masu sharhi kan lamuran yau da kullum ke kallon wannan dambarwa da kuma illar da za ta iya haifarwa ga ɓangaren ilimin Najeriya. Dr. Nazifi Wada Salisu Mai Gatari yana mai cewa.
Ba gaskiya yake faɗa ba, shi yana kare ra'ayin gwamnatinsu ne, amma dama yarjejeniya da ake kulla ta kaman ciniki ne. Na saya kaza, na sayar maka, ƙara mun, rage mun.
Haka.
Yarjejeniya alkawari ne ake kullawa tsakanin ASUU da kuma gwamnatin Najeriya.
Na'am.
Abin da nake nufi haka, idan an samu matsala, ai ita kanta ma yarjejeniyar 2021 din, ai magajiya ce, ai akwai waɗansu yarjejeniyoyi da aka riƙe aka yi tsakanin ASUU da gwamnatin tarayya wanda kafin ma wata ainihin 2021 din ta zo. Misali ta 2009 wadda aka yi ta tun lokacin Malam Umaru Musa Yar'adua, wadda har yanzu ita ma wannan bata kammala ba. Alƙawarukan da gwamnati da yarjejeniyar da aka cimma, hannu ake sawa, shi minista ya sa hannu, jagororin ASUU su sa hannu, idan akwai masu shiga tsakani, domin wani lokacin majalisu suna shiga, misali shugaban majalisar dattijai ko shugaban majalisar wakilai.
Dr. Nazifi Mai Gatari kenan yayin da yake mana tsokaci.
Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa idan har ba a ɗauki mataki ba, yara kimanin 420,000 ne daga cikin miliyan 3.5 da ke fama da ƙarancin abinci mai gina jiki ka iya mutuwa a Najeriya. Wakiliyar asusun a Najeriya, Wafa Elfadi Said Abdullatif, ne ta bayyana haka a yayin wata ziyarar da ta kai birnin Maiduguri na jihar Borno a jiya Alhamis. A jamhuriyar Nijar, ministan ayyukan watan ayyuka da samar da ababen more rayuwa, Kanar Manjo Salisu Muhammad Salisu, kuma mataimakin shugaban ƙasa na farko a kwamitin rigakafin ambaliyar ruwa ta ƙasa, ya jagoranci taro na uku na kwamitin a jiya Alhamis kan hanyoyin da suka dace a bi domin taimakawa mutanen da ambaliya ta shafa tare da tantance su. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto a kai.
Bisa ƙididdigar da aka gabatar a jamhuriyar ta Nijar zuwa ranar 28 ga watan Agusta, ambaliyar ruwa ta shafi unguwanni 551 da ƙauyuka a faɗin ƙananan hukumi 95, wanda ya shafi gidaje 15,177 da mutane kuma 110,346 a yankuna takwas na wannan ƙasa. A lokacin wannan taro, kwamitin ya kuma duba tallafin da aka riga aka bayar a baya. Hukumi sun sanar da ware kama daga ranar 18 ga watan Agusta daga cikin gidaje 6,577 mutane kusan 46,957 waɗanda suka mori tallafi, wanda ya ƙunshi ton 657.7 na hatsi da dawa, masara da kuma shinkafa. Kanar Manjo Salisu Muhammad Salisu ya jaddada cewa ana nan ana ƙoƙarin ganin tallafin ya isa ga waɗanda suka dace a duk yankunan da abin ya shafa, da kuma sanar da cewa ma'aikatan wannan kwamitin na taka tsantsa da kuma kaucewa alzaranci ko kuma rashin adalci wajen wannan rabo.